A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta yi kira da a ƙarfafa samar da muhalli da zai jure ambaliya faɗin ƙasar nan. A kuma labaran za ku ji cewa hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama abubuwan fashewa da aka yi niyyar sarrafa su zuwa jihar Zamfara. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa an kama 'yan Iran bakwai kan zargin ta'addanci a Birtaniya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Suna na Sadiqa Umar Mai Mulare ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnatin tarayya ta yi kira da a ƙara ƙarfafa samar da muhallin da zai iya jure ambaliya a faɗin ƙasar nan domin kaucewa haɗurran da ke tattare da ambaliya. Sakataren dindindin na ma'aikatar muhalli, Mr. Mahmud Kambari, ne ya yi wannan kiran a yayin gudanar da yaƙin wayar da kai kan ambaliya ta ƙasa na shekarar 2025 da aka gudana babban birnin tarayya Abuja. Kambari ya bayyana cewa ambaliya na da cikin manyan iftila'in da ke faruwa a ƙasar nan akai-akai. Ya ƙara da cewa ambaliya na raba dubban mutane da mahallansu tare da lalata abubuwan more rayuwa, sannan yana kawo cikas ga harkokin tattalin arzikin ƙasa. Ya bayyana cewa a cikin 'yan shekarun nan sauyin yanayi ya ƙara tsananta a sassa daban-daban na ƙasar nan. A nan kuma tsohon shugaban kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL, Mele Kolo Kyari, ya musanta rahotannin da ke cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama shi kan wani bincike da ake na zargin almundahana kuɗi da ya kai dala biliyan 2.9 wanda aka wawure don sake gyaran matatan ƙasar. A wata sanarwa da ya wallafa shafinsa na X, Kyari ya yi watsi da rahotanni inda ya ce wasu ne kawai ke son ɓata masa suna. Ya kuma ce a shirye yake wajen faɗar gaskiya abin da ya gudana a ofishinsa lokacin da yake shugabancin kamfanin. A farkon wata Afrilu ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya cire Mele Kyari daga shugabancin kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL, inda ya maye gurbin sa da Injiniya Bashir Bayo Ojulari. Hukumar da ke sanya ido kan farashi da kare hakkin masu sayan kaya ta ƙasar nan wato FCCPC ta ce barazanar da kamfanin Meta ya na ficewa daga ƙasar nan ba zai hana a hukunta shi ba. Hukumar ta ce ba za a janye shirya da ake yi da Meta ba duk da barazanar da ya yi. FCCPC ta ce kamfanin ya yi barazanar ficewa daga ƙasar ne domin a ji tausayinsa da kuma matsawa hukumar canza matakin da ya ɗauka na cin tarar kamfanin. Hakan yana ƙunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan hukumar ya fitar. Hukumar ta zargi Meta da yi wa bayanan 'yan ƙasar na kutse, ciki da aika bayanai ba tare da izinin su ba, da rashin mutunta masu amfani da shafukan kamar yadda ake a sauran ƙasashe, da kuma bulo da tsare-tsare da ba su da kyau kan 'yan ƙasar nan. A bara ne hukumomin sanya ido uku na ƙasar nan suka lafta kamfanin tare da ya kai fiye da dala miliyan 290 bisa zargin kamfanin da kare wasu dokokin ƙasar nan. Kamfanin Meta dai shine mamallakin Facebook da WhatsApp da kuma Instagram. A wani labarin kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA ta ce ta kama wasu abubuwan fashewa kan hanyar kai su jihar Zamfara. NDLEA ɗin ta ce jami'anta sun kama nakiyoyin ne a wata motar haya. Wata sanarwa da hukumar ta fita ta ce jami'anta da ke aikin sintiri akan hanyar Kaduna zuwa Zaria ne suka kama motar da ke ɗauke da abubuwan fashewar wanda ta tashi daga jihar Nasarawa zuwa Zamfara. Hukumar ta ce binciken da suka gudanar a motar ne kai ga gano abubuwan fashewar da suka kai 942 ɗaure a cikin buhu, inda suka kama wani da ake zargin, Nura Sani mai shekara 30. Shugaban hukumar, Janar Buba Marwa mai ritaya, ya bayar da umarnin tsare mutumin da ake zargi da kuma abubuwan da aka gano a wurinsa don ci gaba da bincike. Da ya ƙetare, 'yan sanda a Birtaniya sun kama mutum takwas, bakwai daga cikinsu 'yan Iran ne, kan zargin ta'addanci. An kama mutum biyar ɗin ne a wurare daban-daban a Ingila ranar Asabar bayan samun labarin suna shirin kai hari wurare na musamman, a cewar 'yan sandan ƙasar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku yi ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.